Domin yana daga cikin abubuwan da muke gani yake faruwa, yadda hatta irin 'yan fina-finan Hausa suke so su mai da ƙasar Nijar dandalin baje kolinsu. Da ka samu abinda da su yi a Najeriya bai karɓu ba, idan sun shigo Nijar za ka ga tururuwar da za a yi. Me abin burgewa ga yarinyar da ta ƙi zama da ubanta, ta ƙi zama da uwarta, rayuwarta a tsakanin maza, za ta taso daga Najeriya a tsakanin maza, ba wanta, ba ƙaninta, ba ƙanin mahaifinta, ta zo ta yi kwanaki a tsakanin maza, ta koma a tsakanin maza? Don Allah, rayuwar wannan akwai abin sha'awa? Yanzu don Allah, wannan rayuwarta akwai abun ka biya kuɗi ko ki biya kuɗi ki je ki kalla? Yarinyar da za ta tashi daga garinsu, ba tana tare da mahaifinta ba, ba tana tare da yayunta ba, maza ne, ba dangin iya ba na baba, za ta shiga cikin tawagarsu, ta zo ta yi sati ɗaya ko kwana 10 ko sati 2, ta fito bainar jama'a ta yi rawa. Wannan har akwai abin sha'awa a ce kina kwaikwayon rayuwarta? Saboda Allah, dukkan waɗannan da malam ya ambato mana, ba ki ga abin koyi a cikin rayuwarsu ba sai.